الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Daga cikin siffofi guda bakwai da Shehu Usman Dan Fodiyo yake ce mana su ne zai magana a kai, saboda mutum ya zamo ya magance wa kansa wa'annan siffofi guda bakwai, ya zamo bai da alaƙa, bai alaƙantu da su ba. In yana da su kuma ya magance su, ya rabu da su. To daga cikin abubuwa bakwai ya ɗauki fasali na farko ya mana magana akan a siffatul ula, siffa ta farko da ba a so mutum namiji ko na mace ya siffanta da ita, shine ya ce mana a al'ujubu. Tana magana akan ujubu. To satin da ya wuce mun yi magana akan shi me ujubu din. Yanzu kuma zai ce wa amma haqiqatuhu, shafi na huɗu sama. Wa amma haqiqatuhu, shafi na huɗu. In ka wuce sadara ta farko doguwa, sai yar gajeriya wadda bata karasa doguwa ba, to ta kasanta nan ya kawo mana wa amma haqiqatuhu, amma haqiqanin ujubu. Fa alam, ka sani, annal ujuba innama yakunu bi wasfi. Shi ujubu, jiji da kai, yana zuwa kala kala. Shafi na huɗu ko? Yawwa, kun ga wajen ujubu. Okay, da yake an haɗa shafi biyu biyu ne shi a nan ina jin. Sai yake ce mana shi ujubu ɗin nan ya kono bi wasfin, yana zama da siffofi kala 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 kala. To a cikin siffofin akwai mai kyau, akwai mara kyau. Yace huwal kamalu bi wasfin, huwal kamalu la mahalata. Shi akwai wata siffa da ya zo da ita wadda wannan kamalar, wannan siffar kamala ce ba makawa. Ujubu ne, amma kuma haka ya dace mutum ya kasance. Akwai ujubu na haram, akwai ujubu kuma na halas. Walil mar'i fi kamali nafsihi fi ilmin wa ibadatin halatani. Yana ga mutum wajen kammaluwar abin da ya shafi shi kashin kansa a ilimi da ibada. Ko bugun ba daidai ba ne, magan shi nan da zai zama shafi na huɗu ne za a gani a nan ban da ake a jiki. Nan ta tara ce aiko, to ai ta huɗu za mu nemo. Ga ta nan lamba ta huɗu. An lura haisi innahu atiyatu shifa'u siqam. Lalle wannan tabbacin maqujibu fi Almu. Ga lamba ta huɗu, kuma nan ta hudun ce a ƙasa. Amma abun ban mamaki, bari mu ga al-muhlika al-ibadatu nisyan ni'matillahi wal ikram. Wato wannan qalibun shuraib al idza abinat amma tibbatul ula min al-muhlikat fa hiya al-wajib wa huwa madhmumatun al-manzilati inda Allah wa nazakiyatun nafsi bil aqali. Ciki ne za a shiga. Wa amma haqiqatuhu ɗin, kin ganta da ake haɗe a kai, an lura nan a'a, a nan ba hudun ne, amma ba farkon sutura bace ba. Ni ma na ana ce muku za ku ga sutura ta fara da doguwa da ya gajeriya ba ta kai ba ko? To wannan layin na biyu shi za ku biyo. An lura za ku ya ƙara cewa abin nan wa amsaluhu min afatil ujubi. Sai yake ce mana wa amma haqiqatuhu fa alam. Kun ganta a nan ta hudun, layi na biyu za ku biyo, a nan karatun yake. Kun gano shi? Kun gan shi ko? A lamba ta hudun baya za ku dawo. Eh, kun ganta a ƙasa, ina take? Ta littafin ai za ku ga akwai lambobi na shafi. Yawwa, to wacan wace lamba ce? To baya za ku yi. An lura? Yawwa, to sidira ta biyu, eh, na ta sidira ta biyu. Kun gan shi? In kun biyo sidira ta biyu za ku ga an ce wa amma haqiqatuhu fa'alam. Kun ganta? Yawwa, to nan ne karatu. To shine wa amma haqiqatuhu fa'alam, amma haqiqar ujubu, haqiqanin ujubu ka sani, annal ujuba inna ma yakunu bi wasfi, yana zuwa da wata siffa wadda huwal kamalu, wannan siffar kamala ce, la mahalata, ba makawa. Walil mar'i fi kamali nafsihi, yana daga mutum a kammalar kansa, ya cika mutum Fi ilmin, a ilimi, wa ibadatin, da ibada, halatani, yana da hali biyu. In ya kammala a ilimi da yawan ibada, to yana da hali biyu. Ahaduhuma an yakuna khaifan, ɗaya daga ciki zai kasance yana ɗarɗar, yana halin tsoro, ala zawali ma nala, wajen gushewar abin da ya samu. In mutum ya sami ilimi, daga wa ilimi yake? Daga Allah, falala ce ta Allah. To sai ya zamo yana tunawa shi fa yana da ilimi, amma kuma cikin tsoron kar Allah ya gusan masa da ilimin, ni'imar ilimi da yawan ibada. Nan ma ya san Allah ya hore masa, shi mai yawan ibada ne. To sai ya zama kuma ba zai rinka girman kai da ita ba, a'a, yana jin tsoro ne kasantosa mai yawan ibada, Allah ya bashi sabati. An lura? To shine ujubu. Ahaduhuma an yakuna khaiban ala zawali ma nala, ya shiga jin tsoron gushewar abin da yake da, ma'ana ya yadda Allah ya mabbaiwa, amma yana tsoron kada ta gushe. Wa salbihi, a yi masa tumbur, shine salbi, salbi a ebe wani daraja. Na'am, mu gana ka yawwa.
Wa'annan ma ba su gano.
Idan ba ta huɗu ba ko baya za a koma?
Kai fa ta 10 ga hudun da ake gaya maka.
A'a, ba ita ba, nan ba huɗu, waccan ta jikin rubutun, ba ta asalin wannan littafin ba, ta asalin littafin da aka juya. Yawwa, to ka nan layi na biyu ne ga karatun nan da muke. Yawwa, a nan muke. Eh, na lura. To shine da yake ce mana
Shafi na 10 ya ce.
min azali fa hadha. To kaga sai a kula da wannan shafin.
Sifili fa kai kaɗai.
Eh, shi wannan littafin bugun akwai nasa lambar daban. An lura? Asalin littafin shi kuma da aka kwafa ɗin, shi ma nasa lambar daban. To za mu yi amfani da ta asalin littafin ce, za ka rinka ganin ta a cikin rubutun. An lura? To shine, to sai yake ce mana laisa bi mu'jaban. To wannan wanda ya kasance haka, to shi ba mai abin da ya shafi ujubu ba ne ba. Yanzu shi yana taka tsantsan ne, mai zikira yake wa yana tunatar da kansa shi fa ga matsayinsa, kuma yana so Allah ya tabbatar da shi wani mataki, wace irin rayuwa ya kamata yi. Wal ukhra, sannan ɗaya siffa kuma, Allah ya kuna khaifan min zawalihi, kar ya kasance yana tsoron gushewar wannan abun, walakin ya kunu farihan, ya kasance yana mai farin ciki da shi, baya tsoro kada abin ya gushe. A'a, shi bai tsoron iliminsa zai zama yanzu bai da ilimi ko kuma ya daina ibada. A'a, zai kasance da yana farin ciki, yana jin daɗi a ransa yana da ilimi, yana jin daɗi a ransa yana da yawan bauta Allah. Min haisu innahu ni'matun, domin wannan ni'ima ce min Allah, daga Allah, la min haisu idafatihi ila nafsihi, ba wai yana danganta cewa kai lalle shi ma ba wasa ba ne, gashi da tarin ilimi duk garin nan ba iwa shi, gashi da yawan ibadi duk garin nan ba iwa shi. A'a, ba haka ba ne ba. Yana gwada cewa Allah ya zaɓe shi, ya yi masa baiwa cikin bayi. Yaya za a iya godewa Allah bisa wannan baiwa da Allah ya masa? Da ganin wannan abun ba a banza Allah ya mabba dan ya gwada shi ne. To ya za a iya kaga wannan ma ji da kai ne, amma ta wani siga? Ta sigan godiya ga Allah madaukin. To ya ce wannan shi ma ujubi ne mai kyau. Wa huwa aidan laysa bi mu'jabin, to shi ma wannan ba mai ujubi ba ne na haramun. Wala huwa halatun thalitha, yana da hali na uku, hiyal ujubu, wannan ita ce ujubu wadda ba a so. Wa huwa an yakuna ghayra khaifin, shi bai tsoron khaifin alaihi, bai tsoron cewa wannan ni'imar za ta gushe, bal yakunu farihan, zai kasance cikin farin ciki, bihi, da shi, mutma'innan, kuma nitse, ilaihi, a gare shi. Wa yakunu farihuhu, ya zama farin cikin nasa, bihi, da wannan abun, min haisu innahu kamalun, cewa wannan kamala ce, wa ni'matun, kuma ni'ima ce, la min haisu innahu atiyatun min Allah, ba tare da yana tunanin cewa wannan baiwa ce a'a, sai shi wanda ya fi kowa ilimi, ba tare da tunanin cewa Allah ne ya bashi ilimin ba, sai shi wanda ya fi kowa yawan bauta, sai shi wanda ya fi kowa ka ya dinga tunƙaho a gari, yana ji in wani abu ne ce ai dole ma a dawo wajen mu, to uban wa yake da irin abin da muke da shi a garin nan? Ya ta ƙaruna, inna ma utituhu ala ilmin indi, dukiyata saboda ilimi na, qualification ɗin takarduna ne ya kai ni na samu abin da na samu, za a zo ana mu bakin jiki. To kaga irin wannan shine ujubu, jiji da kai, wanda ya halakar da abin da ya shafi shi ƙarunu. To shikenan, haizu innahu sifatuhu wa mansubun ilaihi, sai kawai ya rinka alfaharin cewa shi siffarsa ce, haka ma Allah ya kama salin duniya kama salin lakire, irin ne suke talakawa, yanda kake a duniya talaka, gobe lahira ma haka zaka taso. Mu kuma tun nan ma kaga Allah ya gwada ma, nan ma ba manta da mu ba, can ma ba za a to ka manta da kanka. An lura? To wannan shine ujubu na masifa.
La min haitu annahu mansubun ila Allah, baya danganta cewa abin daga Allah ne, bi annahu min minnatu, domin baiwa ce. A'a, shi bai kallon baiwa ce kawai, shi haka aka yi shi. An lura? Fa idal ujubu, fa idan to dan haka in al ujubu huwa, wannan shine ujubu. A gani ko? Isti'izamun ni'ima, ni'matul warukunu ilaiha, girmama ni'imar da aka yi masa da kuma karkata zuwa gare ta, ma'a nisyani idafatiha ila al-mun'im, ya manta da ya danganta cewa daga Allah take. Intaha haqiqatul ujubi. To haƙiƙanin ujubi ya guce. Kun ji da ujubi yake? Akwai ujubu na taka tsantsan kala biyu, tsoron kada Allah ya jaye, kuma wannan haka yake. Za ka ga mutum in mai hankali ne, za ka ya ce yau gare ka gobe gawa ne. Yawwa, to kaga wannan duk abin da ya samu ba zai zalunci ba. Yanzu misali kamar 'yan siyasa da suke mulki, da ba dan sharrin shaidan da yake wuce masa gaba ba, tunda sun san shekara 4 ne in ba ka ƙara samu ka ci ba, to kamata ya ce amfani da wannan damar wajen kyautatawa tsakaninsu da al'umma. Haka ne mai kuɗi, za ga masu kuɗi masu wayo ai suna abin da ya shafi tausayawa talakawa. Irin su ne za ga in sun kare ba su da matsala da mutanen anguwa, ko ba ku lura ba. Haka kuma abin da ya shafi mai kuɗi ko mai wata sana'a wanda yake gina yara a ƙarƙashinsa, yake gina yara. Na san wani ɗan uwa a wani gari da yake faci, yankin Katsina ne, yana harkar faci ne na tayoyin motoci, sai ya zama tana yana da yawan iman yara ya gina su ya koya musu. Da waƙi'a ta zo ta taya ta fita ta cire masa hannu ɗaya, ya zama bai iya facin, sai zama yaran da ya koyo kuma su ne suke yi. Kaga alheri ko? An ce mana bai faɗuwa ƙasa banza, ko ake cewa ko menene ma, na manta me ake cewa, ko alheri ne ko na manta dai kar magana na Hausawa. To daɗa, to kaga irin wannan ba mai ujubu ba ne, amma mutumin da ya zo ya ta kumbura baki, duk gurin nan ba wanda ya iya faci irin nawa, je ka duk inda ka je maka dawo, in asibiti ne, in makaranta ce, in abinci ne, in komai. To wannan shine ake kira da ujubu, kuma yana iya shiga mutum ta kowane janibi, ta kowane gefe, ko ba ku lura ba. To saboda haka wannan shine abin da ya shafi ujubu. To Allah ya raba mu da shi. Wa amma haqiqatuhu fa alam anna al ujuba, haqiqanin ujubu ka sani shi ujubu inna ma yakunu bi wasfin, yana zama da wata siffa, huwa al kamalu, sai ya zama shi kamala ce, la mahalata, ba makawa ga mutum. Walil mar'i fi kamali nafsihi, yana ga mutum a kammaluwar kansa, ma'ana ya cika mutum na ƙwarai, fi ilmin, a ilimi, wa ibadatin, da yawan ibada. Yana da halata ne, shine walil mar'i din fi kamali nafsihi halata ne, mutum yana da hali kala biyu a cikin kammaluwar kansa, a ilimi da kuma ibada. Yace ahaduhuma, ɗaya daga cikin, an yakunu khaiban, ya kasance yana cikin taka tsantsan, ala zawali ma nala, wajen gushewar abin da ya samu na wannan ilimi, wa salbihi, da tsame shi, wa min aslihi, daga asalinsa. Fa hadha laysa bi mu'jabin. Kila wani ya ce yaya za a yi mutum yana da ilimi ya waye gari bai da ilimi? Daga cikin aya na Allah madaukakin sarki ana samun haka. Malami ne babba, sai a waye gari ko Fatiha ba zai iya kai ba, ya haddace Qur'ani, ya haddace Buhari da Muslim, ya yi kaza kaza. Na san lokacin da Sheikh Lazare suka fahimci harka, suka zo taron abin gannan, ya yake da suna, makon haɗin kai. Bayan Sheikh Lazare ai akwai wani katafaren malami da ya zo daga Kamaru, Duwala, shine limamin Juma'a ma daga Duwala, tare suke ma kusan abokin malam Sheikh Lazare din ne. Ai an gane shi, shi ma kuma malami ne hamshaki kaman yanda Sheikh Lazare yake. An lura? Kuma daga cikin misalin da sai suka ba da, mutum biyu a harkar nan da ilimin su muka gansu, ko ya ce da Malam Yakubu ya Katsina da Sheikh Lazare, a malamai suka zo mana harkar nan, ko ba ku lura ba? To wannan abokin nasa wanda yake shine limami a Duwala a Kamaru, Kamaru take ko? To sai ya kasance wata rashin lafiya ta same shi, har ya kira Malam Yakubu ya sai ya gaisa, sai kwana biyu ya ga yake ba shi labari, ya yi fama da rashin lafiya. Wallahi malam, sai da ya zama duk abin da na sani na manta, yanzu dai na yi sa'a ina dan iya kai Fatiha da kyar. Fatiha fa. To ya ga gani inda wannan yana girman kai cewa shine babban malami duk gari ba iwashi, yanzu an waye gari Fatiha da kyar yake kai ta, bai haddace ko qul huwallahu ba, yana neman da ya zai ya haddace ta, ya dawo zero. Ina jin ko wannan yan yaran kila sai ka sa kila zaka iya samu da ta rara mama ta kai ma Fatiha. An lura? To amma shi yanzu ya dawo ya fi ƙarfin ma a ce masa ƙaramin yaro. An lura? To kaga sun tai shi kuma a ɓangaren jahiliya, gwamna ne guda, amma ko matarsa in ya gani ya ce akuya, A kore ta. Matarsa man ya gani ya ce ku ga akuya nan. An lura? To ka gani daidai da tafiya sai da ya da akuya mata. To kaga shi Allah kenan. Amalanta gashi. A abin da ya shafi a ɓangaren azalimai ma gashi, kuma ko ta ko ina kowa Allah yana iya jaraba. Kowaye kai. To saboda haka ba a tinƙaho, ba a uji, ba a jiji da kai. In Allah ya ma ni'ima ka gode masa ta hanyar me? Ka kaskantar da kai ga bayi wanda ba san ta ba yanzu su ma su iya. Shikenan an gudu tare an tsira tare. Inda za a waye gari kamar yadda wannan da ya waye gari bai iya Fatiha ba, yaya ka gani zai iya riƙe adadin raka'o'i? In ka ce masa sallah raka'a nawa ce azhar, kila ya dinga rarmo ma ita ko ya gaya ma ya ce adadin raka'o'in da yawa, ko in ya fara sai ya gaji. Ka gani ko in ya fara sallah sai ya gaji, sannan zai yi sallama ya fito daga masallaci. Duk ana iya samun irin wayannan abubuwa. To kaga wannan wata jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki da yake yi wa abin da ya shafi abin nan bayi, ko ba lura ba. To shine yake ce mana horon gushewar ita ni'imar, gushewar manala wa salbihi. Salbihi shine a yi masa salbi, ya tashi muflisi, an caji shi, an ebe shi. Ma'ana ita dai wannan kawai a ce an masa, an wawashe abin da yake da shi. Hausa suna ce an wa mutum tumbur ko yana da sutura an yaye suturar. To wannan kalmar kuma ba ta karɓa mana wannan ba a Hausa, ko ba san me za mu faɗa da Hausa ba kuma. Amma formatin wani ai turanci ne. Na'am. To shi kenan tilawarsa ta zube. Shi kenan. Yau an goge ma hadda malamin, an goge haddasa gaba ɗaya. To Allah kaka goge mana da ka ƙara mana. Alfarma ka haɗa mana hadda wanda ma mu sani ba yanzu. Yawwa mu ƙaro wata haddar bayan wannan da muke da ita. To shine sai ke ce mana abin nan, kun gano wajen? To yawwa min aslihi, daga asalinsa. To shine asalin. Kaga aya ƙwaƙwalwa ne ko haddar take, to sai ya zama an goge. Kuma yanzu za ku gani wani haɗari fa za a yi. Amma in ya tashi sai gadi ya manta kamai, musamman abin da ya shafi kan mutum. Yasa na ga ita jahiliya tana son irin wannan. Akwai wani training ɗin sojoji da na ga suna yi, sai a bai wani mugu wani kulki mai kwari, duk sojojin sai an sa kowa ya yi kwalkwal, sai a zo a ce ka zauna kar ka shafa, ke ta kwala ma kwal kwal, tun mutum yana cin magani, tun yana dauriya har ya fara zubar da hawaye, ana kwala masa kwal. Wani adadi ne suke faɗa. In ya daure an gama sai ya koma gefe, sai a yi sainin. Kulki ne ba mai kulki ne ba mai kyau kuma har da mata kaga, amma kana tabawa shi kenan ya zube. Saboda shi hannu yana da wani chemical a jikinsa, ko da kwakwalwar an mata an kusa kai gejin da za ta raunata, shi hannun da an taba akwai wani chemical nasa da zai kai mata ɗauki da gaggawa. Sai ga mutum ya dawo daidai. A ƙarasa ya ce na fasa soja. An lura? Sai je ya fasa soja. To amma kaga wannan in ka lura a ka'idar jahiliya, inda za a gama wannan dukan tsaf bai shafa ba, ai ya zama jarumi. Amma ko ku abokansa za ga ya fara zazzare muku ido, saboda an kwale ilimin, an kwale imanin, an kwale duk wani tausayi na duk an kwakwale shi. Yasa in ya samu mutum shi ma in ka sake kama ka, ha sai ka kwala yan gidanku. Shi ma ya dinga ba tausayi ba imani, saboda duk inda imanin zai zagayo an kwale shi. Amma da ya taba shi kenan wannan dukan ya zube. In yana so sai an sake zabo wannan adadin. In 100 za a yi 99 ko da bakwai, in ya shafa sun zube, sai an maimaita. To kaga shi yasa da yawa za ga wani an fara kwalawa kwalawa, in yi girgiza sai ya kai wa mai dukan su ba, sai ga an turar da shi gefe. A yan garbari ma dan kwakwala ma gaji dai. To amma da yake tarbiyya ce ta jahiliya, ba mu san me yasa ake kwale kwakwalansu ba. Ko shi yasa ga kullum suna fitowa kwale, ga mutum kawai ba imani ba tausayi, saboda duk an kwakwale musu. To alal akalla wannan kenan. Daga asalin imanin an ebe, daga asalin ilimin an ebe, in yana da ilimi ma an ebe, in yana da tausayi an doke. To wannan kenan. To wannan shi kuma ka kaddara ce daga Allah madaukakin sarki da yake a samun bayi. To Allah ka tabbatar mana da ni'imomin da kai mana. Alu ma an yakuna qa'iban ala zawali ma nala wa salbihi min asrihi fa hadha laysa bi mu'jibin. To wanda ya kasance cikin taka tsantsan irin wannan, to shi ba mai girman ba ujubu yake ba. A'a, wannan ma Tsabar kaskantar da kai yake, ya san akwai wani abu tare da shi na ni'imomin Allah. Wal ukra, ɗaya kuma, Allah ya kuna khaifan, shi ba matsoraci ba ne, bai tsoron abin zai gushe. An lura? Min zawalihi, daga gushewar abin, walakin yakunu farihan, amma yana farin ciki, min haitu innahu ni'matun min Allah, ta inda wannan abin ni'ima ne daga Allah, la min haitu idafatihi ila nafsihi, ba tare da ya danganta da shi ba. Wa huwa aidan laysa bi mu'jibin, shi wannan ba mai jiji da kai ba ne. Wala huwa halatun thalitha, sai kuma hali na uku. Kun ji ko? Wannan ba tsoron gushewar da yake yi ba, a'a, yana dai danganta cewa wannan abin daga Allah ne, yana neman taimako daga Allah ta tabbata. Yace to wannan salisatun hiyal ujubu, ta ukun da za a kawo ita ce ujubun da ba a so, huwa an yakuna gaira kha'ib, mutum ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya, alai, a gare shi, bal yakunu farihan, yana farin ciki, yana alfahari, bihi, da ita, mutma'innan, yana kuma nutse da ita, ilaihi, a gare shi. Wa yakunu farihuhu ko farhuhu bihi min haythu innahu kamalun wa ni'matun, yana alfaharin cewa kammalalle yake ba tawaye ba, kuma ni'ima ce. La min haythu innahu atiyatun, baya ganin ta a matsayin wata baiwa ce da Allah ya yi mar, wanda bai da ita bai yi wa Allah kashi akan tabarma ba, balle ya ce ya hana shi. Shi kuma ba wata rawa ya burge Ubangiji ya bashi ba, a ganin dama ne na Allah ya masa. Yau ɗin nan tana iya daukewa, in ƙarfin gani ne ana iya waye gari ga idan dara da rahaman bai ganin komai, in ji ne a jaye jin, in an lura. To amma shi duk bai wannan. Shi ne yake cewa fa yakunu farhuhu min haythu innahu sifatuhu, sai ya zama farin cikin nasa inda shi wannan siffarsa ce kawai, wannan kamala, wa mansubun ilaihi, kuma abin dangantawa ne a gare shi. Ila ma ya ce sai a rinka ce masa Alhaji mai kuɗi, ko malam fari, ko malam dogo, ko malam mai ƙarfi, ko malam mai kuɗi, ko dai ga nan dai ya samu wasu ƙa'ida ce in baka faɗa ma hasada kake masa. To duk baƙin cikin mutum sai dai ya mutu, haka Allah ya mu duniya da lahira masu kuɗi ne mu. To kaga irin wannan shine mummunan abin da ya shafi sufa. Innahu yawwa ya ce la min haythu annahu mansubun ila Allah, baya kallon abin daga Allah ne, kaman Karuna da ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi bi annahu minnatun, baya ganin cewa wata baiwa ce ta Allah. An lura? Fa idan to dan haka al'ujubu huwa, wannan shine ujubun da ba a so, Allah ka tsare mu da shi. Yace al'ujubu huwa isti'zamun ni'imati, mutum ya girmama ni'imar da Allah ya masa, ya dinga gani ya fi kowa, warrukunu ilaiha, da karkata zuwa gare ta, ma'a nisyani idafatiha ila al-mun'imi, ya manta danganta ta cewa daga Allah take. Intaha haqiqatul ujubi, to haƙiƙanin ujub ya ƙare daga nan. To kun ga wannan shine abin da ake ta kaka mana siffa kan mu siffantu da shi. Daga ujubu ake ko za ku sa alama tsayawa a wajen kenan, ko malamin zuba saboda gaba, amma dai na san ai daga yau an daina rikiciya, tunda ya dama yau aka fara amfani da shi littafin da aka bugu. To jama'a, wannan shine abin da ya shafi ujubu wanda ba a so, daga nan yake komawa girman kai. Ai ujubu ne da shi shedan ya fara cewa shine malamin mala'iku da aljanu da rawanai, shine malam babba, saboda haka duk wani abu da za a yi ya kamata a ce shi za a tuntuɓa. To da aka yi Adamu sai aka ce duk a zo a girmama shi, har shedan sai ce a duk cikin nan fa shine babba gaba da kowa. Yau kuma an ce shi ma sai ya girmama abin da ya shafi wani, ya ce shi gaskiya bauta Allah kawai ya zo ya yi a duniya. Kaga sai ya ƙi ya fito ya ce wancan ya ƙi ya hasada, a'a shi ba zai shirka ba. Sai wa'azin izala ya kama shi, a shi tauhidi yake yi, Allah sab ba zai gauraya da kowa ba. To Iblis ya yi tawaye, daga nan kuma taɓewarsa ta zo har zuwa yana nan a taɓe, kuma ya faka da mota yana loda taɓaɓɓu, suna ta hawa, suna ta hawa. An lura? To Allah ya raba mu da hawa motar shedan. To a nan za mu yi da zango da fatan Allah madaukakin sarki ya kai mu satin sama, sai ya zama mun dora a inda muka tsaya yanzu. To zai zamo ina masu littafi mai ziyara a jiki na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ko yau ba zo da shi ba? Yawwa, to yanzu za mu karanta ziyara Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Allah ta'ala ya ƙara mana kusanci da ita, ya yalwata kira zama da abin da ake karantawa, ya kasance duk wanda yake zuwa makarantar nan wannan littafi zai iya karantar da wani. Alfarma annabi da iyalansa insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin.
السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجاته إن شاء الله. Sai Allah ya kai masatin sama.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
Ilahi ya rabbal alamin.